Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata, mun dakata inda Yaya Yohanasu take neman yafiyar Sumayya. Za mu ɗora. Dubanta Sumayya ke yi kawai, ita yanzu a rayuwa me ya rage mata? Me zai ɓata mata rai? Mene ribar ta ƙi yafewa Yaya Yohanasu tunda mai afkuwa ta afku? Babu mai goge abin da ya faru. Idan ta ƙullace ta, mai hakan zai maganta mata? Ko ba komai ta ci darajar mutum biyu, Muktar da Abdallah. Allah ya yafe mana baki ɗayanmu, abin da ta faɗa cikin raunin murya. Babu wanda hakan bai burge shi ba. Godiya ta dinga jerawa Sumayya tare da binta da kyakkyawan addu'o'i, sannan ta juya ga Malam. Malam, kai ma ina neman afuwarka, abinda na yi wa ɗiyarku da kuka bamu ita cikin aminci da amana tun tana shekara 13, amma na ci amana, na ba da gudunmawa wajen mutuwar mijinta. Nan ma kasa ƙarasawar ta yi saboda yadda lamarin ke mata ciwo cikin zuciyarta. Ya isa Yohanasu, babu mai rayawa ko kashewa sai Ubangiji. Komai akwai sanadiyya, amma kuma Allah ya riga ya tsara komai. Abin da ake so ga bawa dama shine, a duk sanda ya fahimci ya yi wani kuskure to ya nemi afuwa ya kuma guji aikata laifin a gaba. Allah ya bamu dacewa baki ɗaya. Amin ya Allah amin. Duka suka amsa. Sumayya ta miƙe don komawa ciki. Haka take, ba ta son zama cikin jama'a, balle ta yi doguwar magana. A nan Alhaji Faruk ya sanar musu cewa ranar Litinin za a miƙa Zainab da sauran yaran kotu, amma ba sai Sumayyan ta je ba. Insha Allahu tunda sun amsa laifinsu, ba wata doguwar shari'a za a yi ba. Kwana 10 ya rage mata ta kammala takabarta, aka gama shari'a, wadda ta ɗauki wata 2 ana yin ta. Bincike ya nuna Zainab na da hannu dumu-dumu wajen mutuwar Muktar. Ita ta biya su suka kunce tayar motar Muktar a sanda yake shagon ɗinki, zai amso kayan ɗinkinsa. Yayin da yaran da ta ɗauka aiki an jima ana neman su. Irin mutanen da ake hayar su ne su yi kisa. Sun kashe mutane da dama, hakan ya sanya aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Zainab kuwa aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Aka fara wucewa da ita asibiti, sabida a lokacin cuta mai karya garkuwar jikin da ke jikinta ta fara mata tasiri. Zaman gidan kurkuku da ta yi ba tare da ta fara shan magani ba, ya sa ta bayyana lokaci guda. Alamomin duk sun gama bayyana, sannan ƙafarta da oga ya taka ta karye, aka mata ɗori, ɗorin bai yi kyau ba, dan da aka kwance gun har ya fara ruwa yana neman lalacewa. Ranar da ta kammala takabarta a washegari Malam ya ce su dawo gida. Kawun Abdurrahman shi ya nemi alfarma gun Malam ɗin ya yi haƙuri a gama tattara dukiyoyin Muntari a raba gado. Shi kam ya ce babu komai, duk abin da suka zartar daidai ne, amma kawun ya ce a masa alfarma dai. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala haɗa komai na Muktar ɗin, aka raba gadon kamar yadda Ubangiji ya tsara. Kusan dukiyar baki ɗaya Abdallah ya cinye ta, kasancewarsa ɗa namiji ƙwaya ɗaya tal wajen mahaifinsa. Kawu ya tattaro dukiyar baki ɗaya ya kawo gaban Malam. Sam Malam ya ce ya je ya riƙe ya kula da ita, amma ƙememe kawun ya ƙi. Daga ƙarshe suka yanke shawara aka danƙa wa Ya Abubakar ya juya masa cikin kasuwancinsa da yake na saida atamfofi. Addu'a sosai suka yi wa Ya Abubakar ɗin kan Allah ya taya shi riƙo. A kullum ta keɓe kanta ita ɗaya, tunani take yi yaya rayuwa za ta kaya mata. Meye kuma kundin ƙaddararta na gaba? Wanne shafi kundin zai buɗe mata kuma? Amma a zahiri ta saki jikinta ko don yadda 'yan uwa da iyayenta suka damu da ita. Burin kowannensu ya faranta mata ya sanya ta dariya. Kowa tausayinta yake. Tana ganin bai kyautu ba ta ci gaba da zama cikin damuwa har ta sanya wasu. Muktar dai ya riga ya tafi, ba kuma zai dawo ba har abada, duk kuwa yadda take ƙaunarsa. Ƙauna ɗaya ce tsakaninsu, kada ta manta ta yi masa addu'a. Hakan ya sa ta rungumi rayuwarta ta kuma rungumi ɗanta. A lokacin cikin kuɗinta na tumunin takaba, Ya Abubakar ya ware mata wani abu ya ce ta fara sana'a. Dama can Sumayya ta iya sana'arta, saboda haka babu ɓata lokaci ta shiga kasuwar Kurmi ta saro kayan humra, turare.
Da sauransu. Ta koma tsohuwar sana'arta. Mutum ce ita mai nasibin sana'a, duk abin da ta sanya kanta ta fara saidawa sai Allah ya kama mata. Cikin ikon Allah kuwa sai wannan karon abin nata ya sake bunƙasa. Cikin abokan Ya Abubakar akwai mutum uku da iyayen gidansa ke da supermarket. Suka buƙaci ta kawo musu su gwada a cikin shagonsu. Ta samu kwalabe masu kyau da tsari ta zuba. Ba a yi sati ba suka ƙare, suka kawo mata kuɗinta suka ce ta sake yi musu wasu. Cikin lokaci ƙanƙani abin ya haɓaka, sai ta sanya Halima da Zainab ciki suke yi tare. Tunda ta aika ma Anty Dije ita ma take karɓa ta amfanin gida, wani lokaci ta saida ko ta yi kyauta. Sana'ar da take yi ta ɗauke hankalinta sosai, ta rage mata zaman tunani da kuka. Sai dai duk da haka babu wani abu da ya ragu na tunanin Muktar cikin ranta. Hakan nan duk dare kafin bacci ya ɗauke ta sai ta yi kuka mai isarta. Ko da kwana ɗaya ne ya ratsa cikin rayuwar bawa, ta iya yiwuwa ka ga sauyi tattare da rayuwar nan tasa, walau a sarari ko a ɓoye. Hakan ce ta kasance ga rayuwar gidan su Sumayya, wanda a wannan shekara guda ɗin an sauya fasalin gidansu, sun sake musu gini mai kyau da tsari cikin ribar kuɗin Abdallah. Sumayya ta sa aka yi wannan aikin, sun sake samun rufin asiri sosai, babu abin da ta nema a rayuwarta ta rasa, ci da sha da sutura baki ɗaya, don har taimako takan yi cikin ribar sana'arta, wanda bai gaza 4,000 zuwa ƙasa ba. An kawo kuɗin auren Zainab, wanda ba a sanya rana ba, ana jira zuwa wani lokaci kafin na Halima ya gama shiryawa kamar yadda ya ce a bashi lokaci. Sanye take da dogon hijabi mai hannu, wanda har jan ƙasa yake, ƙafarta na sanye da safa, sai niƙabi ɗaure a fuskarta. Wannan ita ce shigar da ta koma yi tun ran da ta taɓa fita wani ya biyo ta, ta yi wa kanta alƙawarin canza shiga. Duk da dama can ma'abociyar sanya hijabi ce, daga ranar ta ba da kuɗi aka ɗinka mata su kaloli masu kyau har kala biyar. Ko ina za ta su take sanyawa, duk tsadar sutura da ke jikinta. Koyaushe kar suke a goge cikin tsafta da ƙamshi. Shigar na matuƙar yi mata kyau, ƙara mata kwarjini da kuma ɓoye kyawun surarta baki ɗaya. Dawowarsu kenan daga gidan Anty Salma ita da Halima ta kai mata humra da turaren wuta da ta yi wa wata amarya da za a yi wa aure 'yar maƙotanta. Daga nan ta tsaya aka musu lalle ita da Halima bayan ta shiga kasuwa ta sayi kayan humra, saboda Anty Dije ta ce sati na sama tana nan zuwa Kano. Har tana tsokanar ta da ita za ta koma Abuja, don ta fuskanci ba ta ƙaunar zuwa Abujan ko kaɗan. Dariya Sumayyan ta dinga yi tana tsokanar Anty Dije, ita ma da cewa zaman garinku sai wanda ya saba. Haka kawai ka je a ƙunshe ka cikin gida ba motsin yara ba na maƙota, sai dai idan kai ka shiga. Sam bata damu da sabuwar motar da ta gani a ajiye ƙofar gidansu ba, suka wuce zuwa cikin gida ita da Halima, suna 'yan hirarrakinsu. Tun daga soron gidansu ƙamshin turare ke dukar hancinsu, ba kuma irin turaren humrarta ba da ya kama gidan. Daga bakin ƙofar falon su ta hangi takalma sau ciki na maza, bata kawo komai a ranta ba, ta ɗage niƙaf ɗinta ta yi sallama cikin falon. Abdurrahman ne zaune cikin ɗaya daga cikin kujerun falon, sanye da shadda ruwan madara, wadda ta haska fatarsa. Kansa hula ce zanna, hankalinsa na kan mama suna taɓa hira da alama labari yake bata. Sallamar su ce ta maido hankalinsa bakin ƙofar. Baki ya saki yana kallonta cikin mamaki kamar yadda ta saki baki ita ma tana kallonsa cike da sa mamakin yaushe ya diro Najeriya. Kai kam ba ka da aiki sai zuwan bazata, kawai ki ce yaushe a gari in ji maƙi baƙo, ya faɗa yana murmushi. Sai ta samu gu ta zauna sannan ta dubi mama. Wai don Allah mama yaushe ya zo? Fitar ku ba daɗewa. Sai ta yi murmushi tana gaida shi. Amsawa yake shi ma cikin sakin fuskar. Suka fara ɗan tsokanar juna yadda suka saba. Halima ce ta shigo wadda sai da ta tsaya ta ɗaura alwala. A ladabce ta gaida shi ya amsa yana duban ta. Wai shekara ɗaya tal na ga duk kun ƙara girma. Halima ke kam ashe ke kika ɗebo kamar Sumayya. Dariya ta yi ta shige ɗaki don tada sallah. Mama ta miƙe jin Zainab na kiranta ta zo ta ga ruwan miyar tuwon daren da ta tsayar ya isa. Mai da dubansa ya yi ga Sumayya. Sumayya ya kuma bayan saduwa, bayan tafiya ta lamura masu yawa sun wakana. Allah ya ji ƙan Ya Muktar, ya gafarta masa, ya masa kyakkyawan masauki a aljanna, ya sa ya huta. Amin ya Allah ta faɗa, wani miki na neman motsuwa a zuciyarta. Zuciyar na son karyewa, hawaye na neman zuba. Shiru ya Ɗakin yana nazarinta, ya fuskanci ya taɓa mata mikin da ke zuciyarta. Tunda na zo nake tambaya ina mutumina, ashe yana gidan Gwaggo Yohanasu. Da yake ban leƙa gidan ba, jiya na shigo ƙasar, sai ta murmusa tana cewa, ayya, ai da ya samu hutu sai ta zo ta ɗauke shi da kanta. Idanu ya zaro, ki ce Abdallah an fara makaranta, lallai an girma. Murmushi ta kuma tana ba shi amsa, sanda mama ke dawowa cikin falon. I, ai yana cika shekara ya Abubakar ya sanya shi. Wacce makaranta ce? New Egypt International. Kai ya kaɗa, masha Allah. Hirar sai ta koma gun mama, sai ta miƙe ita ma ta yi sallar la'asar. Ba shi ya bar gidan ba sai da ya yi magariba suka gaisa da malam, sannan ya ajiye musu tsaraba dangin alawoyi da jallabiya ta maza da ta mata, ta su Sumayya, Zainab da Halima, sai tarin ƙananan kaya na Abdallansa. Baki ɗaya rayuwar gidan ta yi wa Karima baƙi, kusan ita kaɗai ke rayuwarta cikin gidan. Yanayin sanyi ya fara ja baya, yayin da zafi ya fara sako kai. Wannan shi ke nuna alamu na tahowar damuna. Mafi yawancin lokutan zafi, ba ta iya bacci mai yawa, hakan shi yake sanya ta tashin wuri. Ƙarfe 10 tuni ta kammala ayyukan gida, ba ta ma jirayin tashin Zainab ko Halima. Wanka ta yi ta sanya kaya, sa'annan ta ɗebi kayan kari daga kicin ta shiga falon mama. A zaune ta same ta ita ma tana gyara mafitai, tunda lokacin amfaninsu ya zo. Kasancewar ba ko da yaushe ake samun wuta ba. Nan ta zauna tana karyawa suna hira da mama. Bayan ta kammala ta ɗauko kayan haɗin umrarta tana faɗin, Mama, bari ki ga na fara haɗawa Anty Dije tata, saura kwana 5 ta zo, kada lokaci ya ƙure. Ai kam, dan idan ta zo baki matan ba ke da ita. Ya taku kada ku saka ni ciki. Dariya Sumayyan ta ɗanyi tana buɗe robar ruwan turare. Ai ba a shiga faɗan uwa da ɗa mama. Allah mama, tun ina mamakin irin ƙaunar da Anty Dije ke min har na zo na daina. Murmushi mama ta yi. Ko sanda muna gida tamu ta fi zuwa ɗaya ai. Da na haifi Abubakar lokacin bata yi aure ba, cewa ta yi da sai ta karɓe shi. Sanda na haife ki kuma ba sa garin nan, ita da Faruk, da tuni gunta za ki tashi. Kin ga kuma kina da shekara 13 aka aurar da ke. Kai take jinjinawa tana haɗin humurar tare da jin daɗin labarin da mama ke bata. Halima wadda bata jima da tashi daga bacci ba, ta shigo ɗauke da wayar da ke ɓirari. Sumayya wadda gunta wayar ta kwana tana miƙa mata, yaya ana kiranki. Kanta ta ɗaga ta dube ta, waye? Baƙuwar lamba ce. Ta ɗaga mata kiran sannan ta miƙa mata. Karawa ta yi a kunnenta tana mai sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa mata, sannan ta buƙaci sanin waye. Ajiyar zuciya ya saki yana lumshe idanuwansa. Amma kam ban ji daɗi ba, da har kin saurin mantawa da ni haka Sumayya. Gabanta ne ya faɗi, idan ba gizo kunnenta ke mata ba muryar Lukman ce. Dakewa ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, ba abin mamaki ba ne don na manta muryar wanda ban sani ba. Dariya ya ɗan saki sannan ya ce, Lukman ne Sumayya. Lukman tsohon mijinki wanda kuma yake fatan sake zamantowa mijinki a karo na biyu. Jikinta ne ya ɗauki ɓari, sai kawai ta katse wayar tana duban Halima da ta zuba mata ido tana kallonta. Maman ta shiga uwar ɗaki mai da mafitan. Halima, Lukman ne wai, ta faɗi muryar tana rawa. Mene? Me ya gaya miki? Ba komai. Shine kuma duk kika bi kika ruɗe yaya? Har yau kamar mu ne yayin ke ce ƙanwar? Wallahi kin ga, ki tsaya ki ji me zai faɗi, ba wai ki katse wayar ba. Cewa yayi tsohon mijina mai kuma fatan sake zama mijina. Dole aka ce haka ce za ta tabbata? Ta tambaye ta tana kallon ta. Shiru ta yi bata amsa mata ba. Ganin ba ta da alamar amsawa ya sanya ta juyawa za ta fice. Sai Sumayyan ta miƙa mata wayar ta ce ta tafi da ita. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.